Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 39. Ɗan tsayawa ya kafin kuma ya ci gaba da tafiya yana gyaɗa mata kai, alamun ya sani yau Lahadi. Ya san yau ba ranar aiki ba ce, amma shi kam ofis zai tafi ya je can ya sha maganinsa ya kuma bacci ya yi bacci cikin hankali. Ba wai a nan ɗin ba zai iya baccinsa ba ne cikin kwanciyar hankali, kawai yana son ya ɗan yi nisa da nan ɗin ne. Hala tana ji tana gani ya fice daga sashen. A matuƙar sanyaye ta ƙarasa cin abincin, kana ta kwashe kayan zuwa kicin ta gyara komai. Bedroom ta wuce ta kwanta don rama baccin da bata samu ba jiya. Cikin nutsuwa ta yi baccinta har zuwa ƙarfe 12 kafin ta tashi. Alwala ta ɗaura bayan ta gama wanka, kana ta fito ta shirya sannan ta tada sallah. Tana idarwa ta fara tunanin abin da za ta girka. Gaba ɗaya yau jikinta ba ƙarfi, shi yasa take neman abu mai sauƙin dahuwa. A ƙarshe dai farar shinkafa da kuma miyar nama ta yi, sai ta yayyanka su kayan salad ɗin da za ta haɗa da su. Hajiya Babba ta aika wa nata don wani ma'aikaci, ta ce kullum ya dinga zuwa yana karɓa yana kai musu. A yadda ta yi nazari, baba kamar yana fama da sihiri a tattare da shi, sai haƙuri, domin dai mata da yawa yanzu sun zama 'ya'yan boka, ƙannen boka, yayyen boka da kuma iyayen boka. Wannan musiba ba 'yan mata ba, ba manyan mata, kowa ya rikice da zuwa wajen boka a kan ƙyale-ƙyalen duniya da dukkan yawan shekarun da za ka yi a cikinta sai ta ka tafi fa ka bar duniyar. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya shirya al'ummar musulmi zuwa kan hanya madaidaiciya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu ya kuma nesanta mu da duk abin da zai gurɓata mana imaninmu, amin summa amin. Shi yasa ta ɗauri ɗamarar ganin ta yi iya ƙoƙarinta wajen da shi hayyacinsa. Tun shekaran jiya ta bayar aka siyo mata Zamzam ɗinta mai yawa irin na manyan jarkokin nan tare da ganyen magarya ta adana. Yanzu da ba abin da take yi shine ta ɗauko ta shiga karanto masa ayoyin da addu'o'in karya sihiri wanda Alkur'ani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Bayan ta kirɓa ganyen magaryar ta zuba a babban kofi. Tana gamawa ta buɗe robobin Zamzam ɗin ta dinga zubawa a cikinsu, kana ta maida ta rufe. Jarkoki biyar ne da aka ta maida su huɗu bedroom ɗaya. Bedroom kuma ta kai su ta maida ɗaya bedroom ta kai ta rufe. Da shi za ta ke masa abinci da abin sha. Yanzu har ya saba da abincinta don kullum sai ta aika da shi, wata ran kuma ta kai da kanta su gaisa. Har yanzu dai bata taɓa ganin Anty Hajar da aka ce amaryarsa ba, duk da Hajiya Babba ta ce wai ta karye ne shi yasa ta koma gidan wanta yin jinya. To har yanzu dai wata ɗaya da satuttuka amma bata dawo ba. Tuwon dawa miyar ɗanyar kuka ta yi wa baba da wannan ruwan addu'ar, kuma a ciki ta ɗeba wa Abu Aulat sanin zai so tuwon shi ma. Zoɓo ta haɗa masa saboda shi ne lemo mafi rufin asiri da ba zai nuna ruwan ganyen magarya ba, duk da ta tace shi ba ta bari ganyen ya shiga ba. Sai da ta kai masa ta dawo da womas ɗin jiya sannan hankalinta ya kwanta, ta yi fatan samun nasara ga aikinta, kana ta wuce wajen su Nuriya. Hira suka sha kamar dama can sun saba, don tuni Anna ta zaunar da Nuriya ta biya mata karatun da ta ɗauka, shi yasa suka biye ma Salma kamar komai bai taɓa faruwa ba. Sai da ta fita kafin Nuriya ta kalli Anna suka sheƙe da dariya tare da tafawa kamar wasu ƙawaye ba uwa da ‘ya ba. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Matuƙar kika bi tsarin da na ɗora ki a kai, to waccan ɗin ba har ita wannan ba waccan ɗin ba Har ita wannan shashashar sai sun fice sun bar miki gidan, ki zauna ke kaɗai kamar 'yar uwarki, ki haifa masa 'ya'yan da za su gaje shi, ki kuma fantama ki zama wata babbar hajiya da duniya za ta san da ke. Ai yadda kika ce haka za a yi Anna, zan bi ta a yadda take so na samo mata komai take so. In har ta kora min ita ta gama min komai, dan ba dan ita ba za mu iya ji da Shuraiha ba saboda Hajiya babba ita kuma ina shiga fitar da ita ba zai mun wahala ba. Haka nake so ki zama mai tunani ba wai wata mara wayo ba. Ni tun da na ji batun da ta zo da shi na ji daɗi don abin da muka daɗe muna nema ne Allah ya kawo mana shi a sauƙaƙe. Yanzu abin da za a yi, ki shirya ki shiga wajen ita waccan ɗin saboda mu yi komai da jiki don na fi so in ganki cikin gidan nan da wuri, ni ban ƙi gobe ma a yi auren ba. Ni ko yau ma Anna ai duk so zan iya bari dai ki shiga na tashi tukunna, bari na tafi. Ta faɗa tana shigewa bedroom ɗinta. Canja kaya ta yi kwalliya don duk wanda ya san Nuriya ya san ta da kwalliya. Tsaf ta fito kamar wadda za ta je gidan biki ta yi wa Anna sallama ta fita zuwa sashen Shuraiha. Tun daga bakin ƙofar fat ɗin take jijjiga kai ganin uban kuɗin da aka narka wajen ƙawata sashen, balle kuma falon da yake nan kamar na wani jinin mulki. Ai sakin baki kawai Nuriya ta yi tana bin ko'ina da kallo. Tun bare tsarin ginin kai baka ce a cikin estate ɗin yake ba. Zaune kan kujera ta tadda Shuraiha ƙafa ɗaya kan ɗaya tana sanye da dogon wandon jeans da ya kama jikinta, sai 'yar shimi mai siririn hannu, gashin kanta ya sha gyara ya kwanta a wuyanta don Shuraiha akwai suma. Bakinta kuwa cingam ne tana tauna tare da danna wayarta a hankali. Lokaci guda kuma tana sakin murmushin da ke nuna ko me take kalla cikin wayar yana sa ta farin ciki. Da ƙyar Nuriya ta iya danne kishinta da ya taso mata tare da faɗawa kanta wannan gidan nata ne amma fa in tai komai da ya kamata. Barka da gida, hankalinki ya yi nisa baki ji shigowata ba. Ɗagowa Shuraiha ta yi daga kallon wayar ta kalli Nuriya sai kuma ta kashe wayar ta ajiye tana yamutsa fuska. Kana ta haɗe rai ta ce tana bin Nuriya da kallon banza. Me ya kawo ki gidana ko kuwa tsabar kwartanci ne ya sa kika biyo min miji gida? Wai wace irin matacciya ce ke ne? Kin fiye naci, mutumin nan ya ce baya so baya so amma kin nace. Ina ce ya san da ke ya fita ya auro bazawara, haka kuma ya tsallake ki a karo na biyu ya auro ni. Ki ƙyale shi don Allah, ki daina tuna mun baya, ki daina tuna baya ki shafa masa lafiya. Shuraiha ta ƙare tana jan tsaki tare da hararar Nuriya, don Allah ya sani ba ta son yarinyar. In ta tuna da yayarta ta san mijinta sanin da ita har yau ba ta samu damar yi masa ba, sai ta ji kamar ta kashe kanta. Haka in ta tuno yarinyar so take yi ta ji kamar ta watsa mata fetur ta babbake ta saboda wai son mijinta take. Kwartayen ai da yawa so ya kamata ki ƙara min jaye a kai. Kin zata ba mu san yadda kika shigo gidan ba ne, balle ki yi min wata fuffuka? To kin ci sa'a ba abin da ya kawo ni ba kenan. Abin da ya kawo ni ba komai ba ne sai ɗaukar fansa. Baki yi ƙarya ba, na so mijinki na kuma so auren shi kamar zan yi hauka, amma ya tsallake ya auro wata banza wai bazawara har ma da 'ya'yanta biyu bayan fa ba fina ta yi da komai ba. Na yi ƙoƙarin ganin na shigo a ta biyu da ƙudire-ƙudire kan waccan shegiyar sai kuma Hajiya ta tsaya miki. Na san ba zan iya ja da Hajiya ba shi ya sa na saduda, sai dai har yanzu mikin da ya dasa min a rai saboda waccan ragowar wasu bai bar raina ba. Haka kuma na yi na yi amma na kasa haƙuri, shi ya sa na zo wajenki don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe Mu yaƙe ta, domin dai ba zan taɓa farin ciki ba har sai na ga Salma ba ta gidan Abdallah. Hakan ba abin da zai ƙara min face nutsuwar zuciya, domin dai ina mai farin cikin sanar da ke an karɓi kuɗin aurena har an saka wata 3, balle ki ce zan yi ne domin mijinki. Ya rage kuwa ki goya min baya don rayuwa ke kaɗai gidan mijinki. Ya rage ruwanki, sai dai ki sani ta kowace hanya sai na cika burina. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta fice tana amsa waya. Ok wani gani nan zuwa, ta faɗa ta fice daga ɗakin. Da murna ta shiga tana cewa na aiwatar Anna na yi, wallahi baki ganni ba a wajen kamar gaske. Nuriya ta faɗa Anna da ke zaune kan kafet ta miƙe ƙafa suka sha dariya gaba ɗaya. Ai na faɗa miki dukansu shashashai ne banda hauka, har wai ke yarinyar can za ta kawo ta yin fidda kishiyarta, lallai ta cika sakarya. Ai baki ga babbar sakarya ba sai wannan da na dawo daga wajenta. Ina fara bayani da ma ban tsaya ba, baki ga yadda ta daskare a wajen ba. Na san yanzu tana can tana jujjuya lamarin a ranta. Zuwa jibi zan shiga in ji me ta zaɓa. A'a, ba za ki koma ba, aiki kin riga kin gama komai sai jiranta. Ba ke za ki koma ba, ita ce za ta zo da kanta don wannan a matsayin buƙatar ta ne. Daga lokacin da ta zo kuwa ki tabbatar ba ki fara magana ba sai da kika danna abin ɗaukar magana nan kan waya yadda muryarta zai ɗauko a kai. Ita ma waccan ina nan ina tunanin canza tsari, maimakon mu tsaya jiran ta fidda kishiyarta sannan ta sa a aure ki, mu da kanmu za mu fidda su gaba ɗaya. Ki shiga yanzu dai kafin nan mu je zuwa a haka. Tun bayan fitar Nuriya Shuraiha ke zaune cikin tunani yayin da ta ajiye wayarta a gefe ta mamanta da ita. Lallai dole ta yi shawara. Wani ɓarin na zuciyarta yake cewa ta haɗa hannu da Nuriya, yayin da wata ke ba ta shawara a'a ta yi komai da kanta tunda dai Nuriyar ta ce ko da ita ko ba ita ba za ta iya yin aikinta. Cikin wannan tunanin da tuni ta wuni a zaune kafin daga ƙarshe ta tashi ta shige bedroom ɗinta ta kulle tare da kiran babbar ƙawarta kuma aminiyarta Sara. Duk kiran da ta yi mata ba ta ɗauka ba, da alama ba ta kusa da wayar, sai ta maida kiran wajen mahaifiyarta wato Hajiya Aina. Ita kuwa ringin ɗaya ta ɗaga ta ce barka da dare mama. Ta ce barka dai ta ya gida? Ta ce lafiya lau mama, ya gida da su Abba? Kowa yana nan ƙalau, fatan dai ba wata matsala ko? Shiru tai kamar za ta faɗa mata abin da ke cin ranta, sai dai kuma ta san ba za ta bata goyon baya ba don ita ba abin da ke gabanta ba kenan, sai kawai ta amsa da ba komai suka ci gaba da hirarsu. Ga magani nan na aiko miki, kin san yadda za ki yi zuba masa shi a cikin abinci ya ci. In har maganin ya shiga cikinsa to tabbas ina mai tabbatar miki sai ya san yadda ya yi ya sadu da ke. Kar ki min sakaci da shi domin maƙudan kuɗaɗe na kashe na karɓo shi, kin ji ko? Ta ce eh mama, zan yi yadda kika ce. Da haka suka kashe wayar ta ajiye a gefe tana sauke ajiyar zuciya. Ta amsa wa mama ne don ta ƙyale ta kawai. Sai dan ba ta taɓa amfani da magani ba, don ba ta yarda da mama akan Abu Aulad ba. Ta lokacin da ta gama zayyane mata ƙudurinta akan auren, ta ji a ranta ba ta yarda da ita ba kuma ba za ta yi ba. Ta lokacin ta shawarci Sara kasancewar aminiyarta da ba ta da kamarta, ta faɗa mata komai. Ita ta sanar da ita kar ta kuma yarda ta yi amfani da kowane magani da zai fito daga hannun mama kowane iri ne, kuma haka kuma ko na menene, shi ya sa ko ta karɓa sai dai ta yi flushing ɗinsa kawai. Da maganin wajen Sara kaɗai take amfani don duk abin da Sara ta kawo mata ba ta ko tantama a kai take aiwatarwa, shi ya sa wannan karon ma take son su yi shawara Kamar yadda suka saba. Abin da Shuraiha bata sani ba shine tun lokacin da Shuraiha ta nuna wa Sara hoton Abu Aulad a matsayin mijinta, ta ji ta faɗa son shi. Soyayya mai zafi kuwa daga ganin farko a cikin hoto. Bata san ta ya za ta fara tunkararsa kowane motsinsa da za ta yi making ba, saboda zuciyarta ta karye ganinsa a matsayin wanda Shuraiha za ta aura. Kwana 2 gaba ɗaya mamanta ta rasa gane kanta domin dai walwalarta da komai ya ragu. Hakan ya sa ta zauna da ita don jin matsalarta, bata ɓata lokaci ba kuwa ta sanar da ita komai. Sai kuma katangar da ta shiga tsakaninsu, wato Shuraiha. Zama na sosai mamanta ta yi da ita wajen nuna mata sai me don ya kasance mijin Shuraiha. Wace ce Shuraiha a wajenta banda ƙawa kawai? A wannan zamanin kuwa ba ƙawa ba, 'yar uwa ma, cousin ɗin nan ana iya musu ƙwacen saurayi. Ballantana kuma wata ƙawa da ba dangin iya babu na baba. Sosai ta kwantar mata da hankali wajen nuna mata abin da za ta yi ba laifi ba ne, nema wa zuciyarta nutsuwa ne, don haka ta kwantar da hankalinta a gama bikin lafiya, ita kuma za ta tsaya mata su tsara komai na yadda za su tafiyar da Shuraiha har ta samu damar shiga gidan. Ba su damu da sai sun fitar da Salma ko ita Shuraihan ba, burinta kawai su shiga gidan matsayin matar Abu Aulad, shikenan ita kan buƙatar da ta biya, kuma menene sai biyo daga baya. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.